Ni a cikin ruwa nake mulki na, kuma yanzu ka zo ka sha min ruwa, sabida haka sai ka biya. Ba da kuɗi za ka biya ba, za ka biya ne da abu mafi tsada. Idan ba haka ba kuwa ba zan sake ka ba, zan danne ka a cikin ruwan nan har sai ka mutu. Zan ƙyale ka ka tafi, amma za ka bani abu mafi daraja da kake da shi yanzu a fadarka wanda kai kanka baka san da shi ba yanzu. Sarki Bilyaminu a cikin matsi da takura da tsoro ya ce masa, to shi kenan, na yarda, zan baka ko menene. Anani ce, gatanan gatanan ku. A wata babbar masarauta da ke ƙasar keken ɗinki, akwai wani sarki mai suna Sarki Bilyaminu. Masarautar babbar masarauta ce, shi kansa sarkin bai san iyakar girman masarautarsa ba, ta ƙunshi dazuzzuka daban-daban da koguna daban-daban. Sabida haka wataran sai ya ƙudurce a ransa cewa zai je ya zagaye masarautarsa ya ga garuruwan da yake mulka. Ko da kuwa hakan na nufin zai shekara yana zagayawa. Sabida haka Sarki Bilyaminu ya ɗau harama, ya yi ta tafiya yana zagayawa yankuna daban-daban. Ya shiga Sahara ya yi watanni, ya shiga dazuzzuka ya yi watanni, sai da ya kwashe kimanin watanni 7 yana zagaye yankuna daban-daban na ƙasarsa. Har sai da ya zagaya kaf, ya tabbatar bai bar ko yanki guda ba, sannan ya juya ya yi shirin komawa gida. Ta inda aka hau ta nan ake saukowa, sabida haka ta inda ya bi a lokacin da zai tafi, ta nan ya biyo a lokacin da yake dawowa. Yana ta tafiya kwana da kwanaki, wata da watanni, bai fi sauran yankuna biyu ya ƙarasa ainihin inda masarautar tasa take ba. To, yana cikin tafiya wata rana da daddare, sai ya ga cewa dare ya yi, tafiyar ba za ta yiwu da daddare ba. Sabida haka sai ya ce bari ya yada zango a cikin wannan daji, in ya so in safiya ta yi sai ya ci gaba da tafiya. To dai yana kwance sai ya ji wani irin matsanancin ƙishirwa. Sai ya ce, na san a cikin dajin nan ba za a rasa rafi ba inda zan ɗan samu ruwa in sha, sabida haka bari in zagaya. Ya ta zagawa cikin wannan daji har ya ƙaraso bakin wani rafi. Lulluɓe da farin ciki ya ce, yawwa, ga ruwan kuwa mai tsafta, ai kuwa zan sha in ƙoshi. Sabida kasancewar babu ƙwarya, babu kofi, bai san yadda zai yi ya sha wannan ruwan ba. Kawai sai ya kwanta ya saka fuskarsa a cikin wannan ruwa da niyyar sha. Sai dai ko maƙwallato ɗaya bai yi ba, kawai sai ya ji an fusgo gemunsa an riƙe da ƙarfi. Yana ƙoƙarin yakicewa, kawai sai ga wani ƙatoton dodo nan mai ban tsoro ya bayyana a gabansa. Ya ce, kai, me ya kawo ka yankina? Sarki ya ce, yankinka kuma? Sunana Sarki Bilyaminu, kuma ni ne nake mulkar duka wannan yankin da ma yankunan da ke gabansa da bayansa. Dodo ya yi dariya, wani dariya mai ƙara, mai cike da mugunta da kuma ban tsoro. Sannan ya ce, ni ne sarkin yankin nan, ni ne sarkin yankin nan, ni a cikin ruwa nake mulki na, kuma yanzu ka zo ka sha min ruwa, sabida haka sai ka biya. Ba da kuɗi za ka biya ba, za ka biya ne da abu mafi tsada. Idan ba haka ba kuwa ba zan sake ka ba, zan danne ka a cikin ruwan nan har sai ka mutu. Sarki Bilyaminu da ya ga cewa babu haza, ya ce, to menene zan biya da shi? Sai dodo ya ce, zan ƙyale ka ka tafi, amma za ka bani abu mafi daraja da kake da shi yanzu a fadarka wanda kai kanka baka san da shi ba yanzu. Sarki Bilyaminu a cikin matsi da takura da tsoro ya ce masa, to shi kenan, na yarda, zan baka ko menene. Sannan dodon ya sake shi ya ɓace ɓat. Sarki Bilyaminu ya tashi da ƙyar, ai bai ma iya jira gari ya waye ba, hakanan ya hau dokinsa ya ci gaba da tafiya, yana ta tafiya yana ta tafiya cike da tsoro. Ba da daɗewa ba ya ƙarasa masarautarsa. Ya shiga fada inda mutane suka yi ta murnar dawowansa. Aka cika maƙil aka zo aka masa sanda zuwa. Ya shiga gida yana murna. Sai ga matarsa, wato Gimbiya Zainaba, riƙe da jariri a hannunta, tana tarbarsa tana farin cikin dawowarsa.
Ashe Sarauniya Zainaba ta haifi ɗa a lokacin da sarki baya nan, har ɗan ya kusan watanni 5 a duniya. To fa, a nan ne ya tuna da alkawarin da ya yi wa wancan dodon na cewa zai ba shi wani abu mafi daraja a fadarsa wanda shi kansa bai san da shi ba. Wato kenan bai san da haihuwar wannan yaro nasa ba. Sabida haka ya gane abin da dodon ke nufi. Nan da nan ransa ya cika da baƙin ciki. Sarauniya Zainaba ta lura da haka, ta ce, "Ranka ya daɗe, lafiya? Ya naga kamar baka farin ciki da samun magaji?" Ya ɗan yi yaƙe ya ce, "Ni ko nake farin ciki. Wani suna kuka raɗa masa?" Ta ce, "Sunansa Zaid." Ya karɓi Zaid ya yi masa addu'a, sannan ya koma ɗaki ya je ya nemi guri ya kwanta. To fa tun daga lokacin Sarki Bilyaminu da baƙin ciki yake kwana da shi yake tashi. Kullum a cikin tunani yake, yaushe dodo zai zo ya ɗauki wannan ɗa nasa, domin ya san wannan alkawari da ya ɗauka dole sai ya cika. Sabida haka kullum a cikin baƙin ciki da tsoro yake. To fa Yarima Zaid tun daga lokacin aka ware masa dakaru da za su ringa kula da shi, sabida ko da dodon ya zo kar ya samu ya tafi da shi. Ko bacci yake, dakaru suna gefensa suna kallonsa suna lura da shi. Yarima Zaid ya fara girma, ya fara wayo, har ya fara takawa. Sai dai duk abin da yake yi ko wasa yake yi a farfajiyar gidan, dakaru dai suna bayansa suna kula da shi, ba sa ko iya matsawa su yi nesa da shi. Duk dai sabida tsoron wannan dodo kada ya zo ya ɗauke shi. Har ya fara girma ya zama ɗan samari. Duk da haka yana tare da dakaru a ko da yaushe. A kwana a tashi girman ɗan mutum ba wuya, ga Yarima Bilyaminu nan ya girma sosai ya zama babban saurayi. Kai har ya kai munzalin aure. Yau da gobe har Sarki Bilyaminu ya manta da tsoron wannan dodon, ya manta da alkawarin da ya ɗauka. Aka ci gaba da rayuwa tamkar ba abin da ya taɓa faruwa. Yarima Zaid ya girma ya zama kyakkyawan saurayi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Yarima ne mai tausayi, mai son jama'a, kuma yana son zane-zane. Babu abin da ya fi ƙauna tamkar a bashi alƙalami ya ta zana abubuwa. Yana iya zana gidaje, motoci, dawakai, ba abin da baya iya zanawa, yana da baiwar iya zane. Sannan kuma yana son yin shawagi a cikin dazuzzukan garin. Wata rana, Yarima Zaid kamar yadda ya saba, shi kaɗai ya ɗauki dokinsa ya kama hanya ya shiga cikin daji. Ya je ya nemi wani guri ya kafa rumfa sannan ya kunna wuta. Yana zaune yana shan iska yana sauraron kukan tsuntsaye. Kwatsam sai ga dodon nan ya bayyana a gabansa. Dodo ya kalle shi da kyau ya ce, "A'a, ɗana kenan, Yarima Zaid, ashe haka girma haka?" Yarima Zaid daman yana da tarbiyya, ya gaishe shi ya ce, "Amma ban ko da fuskar nan ba." Ya ce, "Baka san ni ba ko? Kar ka damu. Mahaifinka ya san ni. Idan ka je gida ka ce masa ka haɗu da ni, kuma ka ce masa har yanzu ina jiransa ya zo ya cika alkawarin da ya yi min. Sai mun sake haɗuwa, sai an jima." Dodo ya ɓace ɓat. Yarima Zaid ya koma gida, ya je ya samu mahaifinsa Sarki Bilyaminu, ya durƙusa a gabansa sannan ya ba wa sarki labarin wannan dodo da suka haɗu da shi. Sarki kuwa ya ruɗe, ya ce, "Tabbas shekaru da dama na yi masa alkawarin cewa zan ba shi abu mafi daraja a cikin fadata wanda a lokacin ban san da shi ba. To ko da na dawo daga wannan yawon da na je, sai na tarar da kai a cikin fadar nan. Kai ne ka fi daraja a cikin fadar nan a lokacin, kuma kafin isowata ban san da zuwanka ba. Sabida haka na tabbata kai yake nufi. Ni ko ana ha maza ha mata, ba zan sallama masa kai ba, ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba." Yarima Zaid yana jin haka, "Kai haƙuri baba, alƙawari kaya ne kuma dole a cika shi. Ka riga ka ɗaukar masa wannan alƙawarin, sabida haka ni da kaina zan kai kaina gurinsa, na tabbatar ba zai cutar da ni ba." Sarki Bilyamin ya ce, "Eh, na san alƙawari kaya ne, amma shi kansa bai min adalci ba. Ta ya za a yi ya ce in sadaukar masa da ɗana akan na sha ruwan da bai kai maƙwallato guda ba? Kaga ai bai kyauta min ba." Zaidu ya ce, "Duk da haka baba, alƙawari kaya ne, ya kamata mu cika.
Ni kuwa zan nuna masa cewa ni ɗan halak ne. Kada ka damu baba, kai dai ka bi ni da addu'a, babu abin da zai faru da ni sai alkhairi. Mahaifiyarsa ashe tana sauraron su tana daga gefe, sai cewa ta yi ita ba za ta yarda Yarima Zaid ya je ya samu wannan dodo a cikin daji ba. Da ƙyar Yarima Zaid ya shawo kan mahaifiyar tasa, ya ce su bi shi da addu'a, alkawari kaya ne kuma ya zama dole a cika. To, ya suka iya, haka suka amince ya tafi ba don suna so ba. Zaid ya ɗauki dokinsa wanda ya fi ƙauna, ya yi sallama da iyayensa da abokansa, sannan ya kama hanya ya shiga cikin dajin nan. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya. Yana ta jira ko dodon nan zai zo ya tafi da shi, amma fa bai ga dodo ba. Can shi ma sai ya fara jin ƙishirwa, sai ya ce bari ya je ya nemi ko wani tafki ne ya samu ya sha ruwa. Can kawai sai ya hango wani tafki a gabansa, ga wasu agwagi nan farare tas masu abin mamaki suna wanka a cikin wannan tafki. Ga kuma kaya nan a gefe guda, kaya ne na sawa na mata, da yawa an ajiye su a gefe. Yana mamaki su wane ne suke da wannan kayan. Ya dai tsaya yana kallon ikon Allah. Can kawai sai ya ga waɗannan agwagin sun rikida sun zama 'yan mata kyawawa sanye da waɗannan kayan da ya gani a bakin tafkin nan. Turƙa shi. 'Yan matan nan suna gama rikida sai suka fara tafiya ɗaya bayan ɗaya. Sai dai akwai sauran agwagwa guda ɗaya da bata rikida ba. Shikenan sai ya ce to ita kuma wannan fa me yake shirin faruwa? Sai ya koma bayan wata bishiya yana leƙowa. Can kawai sai ya ga wannan agwagwar guda ɗaya ta rikida ta zama wata kyakkyawar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa, kayanta ya fi na ragowan kyawu. Ko da ta rikida sai ta ce a'a, ina jiyo ƙanshin mutum, wane ne a cikin dajin nan? Shin wane ne a nan yake ɓoye? Tabbas akwai bare a nan. Da Yarima Zaid ya ji haka sai ya fito daga inda ya ɓuya, ya ce tabbas ni ne baren, sunana Yarima Zaid. Ta ce a'a, me ya kawo ka cikin wannan daji mai haɗari haka? Allah dai ya sa mahaifina bai ganka ba. Sai ya ce mahaifinki? Wane ne mahaifinki? Sai ta ce mahaifina dodo ne, kuma shi ne sarkin wannan tafkin da wannan jejin ma baki ɗaya. Yarima Zaid ya ce to ko shi nake nema. Sannan ya kwashe labarin dalilin da ya baro shi da gida ya gaya wa wannan 'yan matan. Ta ce a to shi kenan, in dai haka ne ni da kaina zan kai ka ga mahaifina. Sai kuwa wannan kyakkyawar budurwa mai suna Afaf ta buga ƙasa sau uku. Nan fa Zaid ya gan shi a cikin wani makeken fada, ko ina a cikin fadan nan kore ne sharkaf. Ga kwa dodo a gabansa zaune akan kujerar sarauta. Dodo ya ce, Zaid, daga ƙarshe ka zo, ka kawo kanka. Zaid ya ce ranka ya daɗe, tabbas na zo domin in cika alkawarin da mahaifina ya yi maka. Dodo ya ce to shi kenan, ka je a baka ɗaki ka huta, gobe kuma ina so kafin na tashi ka gina min katafaren fada na zinariya mai ɗakuna 100 da lambu da furanni 1000 a cikinsa. Idan ka kasa zan sare maka kai. Nan da nan Zaidu ya ce ranka ya daɗe, wannan aiki ba mai yiwuwa ba ne a gare ni. Ni ba magini ba ne, ko gidan katako ba zan iya ginawa ba, balle kuma har in gina fadan zinariya. Sarki ya ce ni dai na gaya maka, ko ka gina ko kar ka gina ruwanka. Aka zo aka nuna wa Yarima Zaid masaukinsa, inda ya kasa tsaye ya kasa zaune, ya yi ta tunani, to ya za a yi a ce wai in gina fadar zinariya? Yana cikin wannan tunanin kawai sai ga Afaf a gabansa, ta bullo ɓut. Ta ce, ya kai Yarima Zaid, na san kana tunani ne akan aikin da mahaifina ya saka ko ba haka ba? Ya ce, eh, wannan aikin da ba zai yiwu ba ba? Sai ta ce, zai yiwu, amma kana buƙatar sihiri. Kada ka damu, ka yi barci kafin ka tashi, ni zan gina maka komai. Yarima ya ce, a'a, ba na son haka, idan na yi haka ya zama yaudara kenan. Sai ta ce, to ai mahaifina ma bai kyauta ba da ya ce wa a sadaukar da kai saboda kawai mahaifinka ya sha ruwa maƙwallato ɗaya. Ya ce duk da haka ni dai ba zan yi yaudara ba. Idan ke kika gina ba ni na gina ba, na je na yi ƙarya, kin ga ba abu ba ne mai kyau.
Amma idan za ki iya sama min abu guda, zan yi farin ciki. Sai ta ce, menene? Sai kwa ya gaya mata. Shikenan kuwa sai ta je ta samo ta bashi. Washe gari da safe sai ga Yarima Zaid nan da wani makeken hoto. Hoton kuwa an zana wata ƙatotuwar fada mai ɗakuna 1000, ga lambu, ga furanni, kai har da tafki mai gudana duk a cikin hoton. Zaid ya miƙa wannan hoton ga wannan dodo ya ce, ranka ya daɗe, ga fadan nan da ka ce in gina, na gina maka shi a hoto. Sarki a fusace ya ce, ban gane hoto ba. Zaid ya ce, ito, jiya da ka ce in gina, ai baka gaya min ba, a cikin ruwa zan gina, a kan ƙasa zan gina, ko kuma a cikin hoto zan gina? To ni dai gashi nan na gina maka, tunda dai baka fayyace min a inda zan gina ba. Sarki ya kwashe da dariya ya ce, lallai wannan yaro kana da hikima sosai, amma fa baka tsira ba. Yanzun nan zan sake baka wata jarabawar wanda in ka ci gobe za ka koma ga iyayenka, idan ba haka ba kuwa zan fille maka kai. Yarima Zaid ya ce, to. Sarki Dodo ya saka hannu a cikin aljihunsa ya fito da wata ƙatuwar lu'ulu'u ya riƙe, ya ce, kaga wannan lu'ulu'un? Kaga a hannuna take? To idan har ka iya ƙwace wannan lu'ulu'un kafin gobe da safe, to shi kenan zan sallame ka, ka koma ga iyayenka. Idan ba haka ba kuwa zan sare maka kai. Yarima Zaid ya ce, ranka ya daɗe Sarki Dodo, ai kuwa wannan aikin ba mai yiwuwa ba ne a gare ni. Idan za ka fille min kai tun wuri yanzu ka fille min, don ba na iya ƙwace wannan lu'ulu'u a hannunka. Sarki Dodo ya ce, kada kai saurin karaya, kai dai ka je gobe da safe ka zo min da wannan lu'ulu'un in gani. Zaid ya sake komawa ɗakinsa ya zauna yana ta jimami. Ya ce, ya za a yi na iya ƙwace wannan lu'ulu'un a hannun wannan dodo mai girma da ƙarfi da sihiri haka? Yana ta tunani ya ce, to wataƙila kwanana ne ya ƙare, ba komai. Kwatsam sai ga Afaf a gabansa ta sake ɓullowa ɓuts. Ta ce, kana ta tunanin aikin da babana ya sa ka ko? Ya ce, i, aikin da ba zai yiwu ba ba, ina jin dai so yake ya kashe ni. Ba komai, ni na kawo kaina, kuma daman na san zan iya yin rai, zan iya kuma zama matacce. Koma dai menene, ni na kawo kaina. Sai ko ta ce, idan kana so in taimaka mana, ka gaya min yanzun nan zan je in ɗauko maka lu'ulu'un. Sai ya ce, a'a, idan kika je kika sato lu'ulu'un kika kawo min, yaudara kenan, ni kuma ba na son yaudara, ba na son cuta. Sai ta ce, ai shi ma babana bai kyauta ba da ya ce mahaifinka ya sadaukar da kai kawai saboda ya sha ruwan makwallato ɗaya. Ya ce, a'a, duk da haka alkawari kaya ne, ni ba zan yi yaudara ba, saboda haka idan kina son ki taimaka min, ki kawo min abu guda. Sai ta ce, menene? Sai ya gaya mata abin da za ta kawo. Washe gari da safe sai Zaidu ya je gurin Sarki Dodo. Sarki Dodo yana ganin sa ya kyalkyale da dariya. Ya ce, to ga lu'ulu'un nan a hannuna, hakan na nufin baka iya ka ƙwace ba kenan har gari ya waye. Zaid yana tsaye riƙe da wani makeken hoton kansa da ya zana. Ya zana kansa da kansa a jikin hoto, sannan ya tsaya da wannan hoton a gaban Sarki Dodo. Ya ce, ranka ya daɗe sarki, ai daman ni na san wane ni, ni na isa in iya ƙwace wannan lu'ulu'un a hannunka? To, duk da dai ka ce idan na kasa ƙwace wannan lu'ulu'u a hannunka, za ka sare ni, sai dai baka faɗa ba, ni za ka sare wa kai ko ko zane na za ka fille wa kai? To koma dai menene, ina roƙon afuwarka tun da gani nan na zana kaina, a maimakon ka sare min kai, to ka sare kan wannan zane nawa tun da ni ɗin nai dai a ciki. Ai kuwa Sarki Dodo ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, tabbas Zaid, ka cika namiji, ka cika mai hikima, mai hankali kuma mai gaskiya. Tabbas kai mai gaskiya ne da riƙon amana, domin na jarraba ka har sau biyu, na turo maka Afaf domin ta zo ta gwada taimaka maka, amma ka ƙi yadda, ka ce sam kai ba za ka yi cuta ba kuma ba za ka yi yaudara ba. Hakan na nufin kai mutumin kirki ne, kuma tabbas babu wanda ya cancanci ya gaji kujerar sarautar mahaifinka illa kai, sabida haka ba kai ba, ba zanenka ba, babu wanda zan fille wa kai, kuma yanzu na sallama ka, Ka koma ga iyayenka. Idan kuma ba za ka damu ba, tabbas ina son haɗa zuri'a da kai. Ga ɗiyata nan Afaf, idan kana son ta, to zan aura maka ita a nan take. To fa, ga taron dodanni nan suna ta ci, suna sha, suna rawa, suna shewa. Ko me suke yi? Ina jiran amsoshinku a comment. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.